Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci. Kamar da yadda muka ce muku, insha Allahu in dai muka samu wata hanya ta ƙaruwa, musamman a kan harkar online da muke yi na cryptocurrency da kuma forex, muna iya ƙoƙarinmu na gano muku wasu sababbin abubuwa da kuma abubuwan da mutane za su samu su ɗan tsira da wani abu. So har ila yau dai akwai wata hanya da muka samu wacce ake arbitrage trading a cikin Binance. Kamar yadda mutane suka sani, shi arbitrage trading ana yin sa ne hanyoyi da yawa. So wasu hanyoyin mun sani, wasu kuma ba mu sani ba, wasu kuma a hankali a hankali muna bincikawa muke ganowa, wasu kuma wasu ne suke ganowa su gaya mana, mu kuma sannan sai mu sanar da mutane, kamar yadda muka yi alkawari muka ce insha Allahu in dai muka samu wata hanya da ake yin wani abu wanda mutane za su ƙaru, za mu ringa sanar da ku a wannan channel tamu mai albarka. Sannan kuma muna roƙon duk wanda yake sabo ne a wannan channel tamu, wato Esman TV, ya daure ya mana subscribing, sannan ya taɓa ƙararrawa domin duk sanda muka saki sabon bidiyo ya samu. Sannan kuma a yi mana liking na bidiyon sabida yana ƙara mana ƙwarin gwiwa, sannan kuma a yi sharing ɗin shi wannan bidiyo ga sauran mutane. So bidiyon mu na yau dai akan arbitrage trading ne, kamar yadda na gaya muku, wanda ake yin a cikin Binance. Da yawa an saba ana zuwa ne wata exchanger ɗin ko kuma wata wallet ɗin a je a siyo crypto da kati, ko kuma a je a siyo a P2P, ko dai wata hanya dai daban a je a kawo shi Binance a siyar. So dama kamar yadda kuka sani, akwai wanda ake yi a cikin Binance ɗin, akwai wanda ake yi da kati, akwai wanda ake yi ba kati. To wannan hanya da za mu nuna muku da kati ake yi, kuma sannan katin nan ba a yi da third party, wato ba za ka iya yin amfani da katin wani ba sai dai da naka, sabida duk wanda yake amfani da ita Binance ya san yadda tsarin su yake. Wato idan ka yi verifying, to da sunanka da lambar wayanka da kuma account number ɗinka duka idan ka sa ka yi banning, to duka da su za ka dinga amfani. So wannan hanya dai kamar yadda kuke gani, idan mutum ya shigo cikin wallet ɗin nasa, kamar yadda kuke gani ga shi nan na buɗe wallet ɗina na Binance. So da farko sai mutum ya taho ƙasa, ga rubututtukan nan na ƙasa, ga su nan kamar yadda kuke ganin su. So ga a wannan na tsakiya ɗin da aka rubuta trade, kun gan shi nan, ga shi nan ina taɓa shi. So inda aka sa trade ɗin nan, to nan mutum zai taɓa. So da zarar ka taɓa gurin trade zai kawo ka nan. Mutane da yawa na san sun san nan ga inda za ka ga spot ɗinka nan da margin da fiat da kuma P2P. So su ne nan, ga su nan a sama, kun gan su nan. Ga wani convert nan, ga spot, ga margin, ga fiat, ga P2P. So duk in mutum ya shigo cikin trade ɗinsa, wannan da muka shiga kenan, gashi nan a ƙasa za ku ga yayi alamar yellow, alamar yellow, to shi muka taɓa ya kawo mu nan. So da zarar ya kawo ka nan, sai ka taɓa inda aka rubuta trade wannan fiat ɗin nan, gashi ta nan ake shiga. Kun gani, gashi nan fiat. To sai mutum ya taɓa gurin da aka rubuta fiat ɗin nan. So gashi nan za mu taɓa shi. So da ka shigo fiat ɗin nan zai kawo ka wannan feji inda zai nuna ma gashi nan select currency ɗinka, wato currency ɗina na payment gashi nan akan naira yake. So mutum zai iya barinsa akan naira, idan kuma akan dala yake ma duka zai yi. So amma da yake ni nawa na riga na canza shi, wani zai ga nasa ya rubuta mai wannan kenan, wani zai ga a nasa ya sa mai dala, ya sa USD, wani kuma zai gan shi a naira. To ko ma a wanne yake zai yi. So amma ni da yake nawa daman na riga na canza na sa shi naira, so gashi nan akan naira. So da zarar mun shigo nan gurin ya kawo ka nan, sai ka bar shi akan naira ɗin kawai, sai ka yi selecting ɗin wannan na farkon, gashi nan an sa buy crypto da Visa or Mastercard. So na ƙasa kuma sell crypto, sai kuma withdraw Nigerian naira. So sai mutum ya shiga shi wannan na farkon, gashi nan wannan da aka rubuta buy crypto with Visa or Master ɗin nan.
So kawai nan mutum zai taɓa. Yauwa, da zarar ka taɓa shi zai kawo ka nan wannan pejin, shine zai nuna ma sai ka zaɓi wanne irin crypto kake so ka siya. Ga su nan da yawa, ga USDT nan, ga BTC, ga ETH, ga BUSD, duk dai ga su nan. So amma mu bari mu yi a na farkon nan, sai mu siya USDT. So abin da mutane za su fara lura da shi a nan gurin, kun ga ga price ɗin ko? Gashi nan kun ga a price ɗin da za mu siya shi USDT ɗin, gashi nan akan ₦462. Kuna gani ko? ₦462 shine a price ɗin da za mu siya USDT, wato price ɗin da za mu yi amfani da shi da kati mu siya USDT. Za a siyar mana da USDT akan 462. So kawai sai mu taɓa shi USDT ɗin. So gashi nan. So da mun taɓa shi, gashi nan zai ƙara yin searching ya kawo mu wannan pejin. Gashi nan buy USDT, gashi nan kuɗin da za mu sai duk wani USDT zai tashi a 462.83 da bakwai. Gashi nan dai yana ɗan canzawa kamar yadda kuka sani, abu ne na online wanda koyaushe yana cikin canzawa ne. So sai kuma ga limit ɗinmu nan, gashi nan kamar yadda kuke gani. Gashi nan wannan shine limit ɗina. Zan iya siyan daga na 10,000 zuwa 2,500,000. So ya danganta da limit ɗin da suka baka da kuma yanayin transaction ɗinka. So wani zai ga nasa limit ɗin ya fi haka, wani kuma zai ga nasa bai kai haka ba. So ga dai shi nan, ni wannan shine limit ɗina. Zan iya siyan daga na kan 10,000 zuwa 2,500,000. So da zarar ya kawo mutum nan gurin, sai mutum ya zaɓi na nawa yake son siya. So ya danganta da katinka. Kamar yadda kuka sani, muna da katika wanda normal suna ba mu $100 ne. So sai ka san yadda mutum zai yi da limit ɗin nasa. So amma akwai waɗanda suka gwaggwada da 50,000. Kun ga 50,000 ya fi $100, don ya kai ina jin dala ɗari da wajen goma zuwa 112 ne. So akwai waɗanda dai suka gwaggwada. So ni ma da yake na riga na yi da Zenith ɗina, wanda kuma Zenith ya fi, wanda shine kai tsaye kana yi da Zenith insha Allahu zai yi, wato Mastercard ko Visa card na Zenith suna yi sosai. So amma ni yanzu zan gwada ne da GT Bank, wanda insha Allahu ban taɓa gwadawa da shi ba dai. In na samu ya yi shi kenan, kuma bai yi ba, so daman gwadawa zan yi. Amma dai da Zenith yana yi kamar yadda nake gaya muku yanzu haka, in dai mutum yana da Zenith ya yi amfani da shi zai yi wannan arbitrage, kuma ana samun riba sosai. Yadda duk dai za ku gani idan muka gama, mutane za su ga ribar in Allah da za mu kalkula. So yanzu a misali ina so zan gwada na 20,000. Kun ga ga limit ɗina nan daga na 10,000 na zuwa dubu wannan. So akwai ɗan charges da suke yi, bari na sa 19,000. So a misali na sa 19,000, gashi nan ina so zan yi na 20,000. So amma sabida akwai charges da za su yi, na bar shi a 19,000. So bayan mutum ya sa na kuɗin da yake so, kar ku ga na sa na 19,000 mutum ya ce shi wai na haka zai yi. A ya danganta da katinka. Idan kana da kati wanda sunanka ne a kai, kana da limit da yawa, za ka iya gwadawa ka gani. Sannan kuma idan ƙaramin kati ne da kai wanda normal $100 ne, so shi ma mutum zai iya gwadawa. So ko da na yi na wannan in dai ya yi, to again zan ƙara sawa na ƙarasa limit ɗina. Kamar yadda kuka sani lissafi ne, in na lissafa yanzu na ci 19,000, so zan ga USDT nawa suka bani. So kun ga in na ga guda nawa aka bani, na san nawa ne ya rage min. So bayan mutum ya sa nan ya zaɓi na kuɗin da yake so, ya sa kuɗin a ƙasa ga inda aka sa continue nan, kawai sai mutum ya taɓa. So gashi nan mun taɓa continue. So gashi nan za su bani 41.92 USDT. Kun gani wannan na 19,000 da zan siya, za a bani USDT guda 41.92, wanda ya tashi wajen USDT guda 42 kenan. So gashi nan kamar yadda kuke gani a ƙasa, gashi nan an ce pay with card, daman da kati zan biya. Gashi nan za a yi charges ɗina 453.17, wato ₦453 da kobo 17 a duk USDT guda ɗaya.
Kun gan shi nan? Duk USDT guda ɗaya za a yi charges ɗina ₦453. Kun ga a baya mun ga duka USDT guda ɗaya za a siyan mana 460 ne da biyu ko? 462. To yanzu kuma kun ga ya dawo 453. So wannan shine price ɗin da za a bani kowace guda ɗaya. So bayan na kawo nan, so ga inda aka rubuta OK, kun ga yana ɗan canzawa. To ga wani guri na a ƙasa nan da aka ce refresh. So gashi nan sai na taɓa shi na fara yin refresh saboda wajen sa card ɗin ya ɗauke. To da ka yi refresh zai kawo ma inda za ka sa card. Gashi nan ya ce min add a new card, add new card. Yawwa, gashi nan zan shiga na yi adding ɗin kati na. So sai na taɓa inda aka rubuta add new card ɗin nan. So gashi nan ya kawo mun, za ku ga already zai kawo ma card info ɗinka, wato zai kawo ma sunanka wanda already daman yana jiki. Sai kuma inda za ka sa card number ɗinka da kuma wajen expiry date ɗin nan da kuma wajen CVV, duk gashi nan. So bayan ka cike wannan shine na farko kenan. Again zai ƙara kawo ka inda za ka cike wajen billing address, inda za ka sa address ɗinka da kuma wannan postal code ɗinka da kuma duk dai mutum da zai gani. So abin da ya sa nake ɗan yi muku shi wannan bayani, saboda ina so zan sa katina ne, to zan ɗan yi skipping ɗin gurin, ko in ce zan rufe saboda tsaro. Idan na sa katina ya kawo ni gurin da zan sa OTP, sai na buɗe muku, sai na nuna muku. Na san dai kowa ya sani yadda ake yi. Gashi nan card number ne za mu sa kati, za mu sa lambar kati, sai kuma wajen expiring date mu sa expiring date, sai kuma wajen CVV mu sa. In mutum ya gama sawa, a nan ƙasa ga guri nan next, sai mu taɓa next, sai ya kawo mu wajen billing nan kenan. In ya kawo mu wajen billing address, shi ma sai mu shiga mu sa, sai mu sa pay. In muka sa pay shine za su nuno mana OTP, mu sa OTP, sannan sai su ɗauka kuɗi, sannan sai su sa mana USDT ɗinmu. So bari na shigar da card information ɗin nawa. Yawa, kamar yadda kuke gani, bayan na sa information ɗina na kati da kuma billing address ɗina, wato na sa card info, na sa billing address, so ga page ɗin da suka kawo ni nan shine kamar haka, kamar yadda kuke gani. Gashi nan, wannan shine abin da zan kashe, wato zan kashe 19,000. Sannan nan kuma za a bani USDT guda 41.9. Sai kuma wannan shine gaba ɗaya abin da yake a lissafin, wato duk USDT ɗaya akan ₦453. Sannan sai charges da za a yi min shi kuma 380. Gashi nan total gaba ɗaya kuma 19,000. So ina so za mu yi lissafi ne kamar yadda kuke gani. Wannan duk USDT guda ɗaya kun ga mun siye shi akan 453. To bari ku ga a nawa za mu je mu siyar. Kun gani ko? Kar ku manta, duk USDT guda ɗaya mun siye shi 453. Gashi nan 453 shine muka sai duk USDT guda ɗaya. So bayan nan kuma sai mu zo mu confirming. Gashi nan inda muka taɓa wajen address, wajen confirm ɗin nan. So kawai da mun wannan kawai sai mu taɓa confirm. Gashi nan mun taɓa confirm. So kamar yadda kuke gani, gashi nan ya tafi yana processing inda za su turo min sauran bayanai da zan sa. Ok, to kun ga gashi nan wannan katin ba zai yi ba. So wannan katin nawa ba zai yi ba. Kamar yadda nake gaya muku dai, a yanzu dai Zenith shine ya fi. So a misali a ce shi wannan transaction ɗin namu yayi, bari mu shiga wajen calculator ku gani. Duk da dai transaction ɗin namu gashi nan bai yi ba. So amma idan muka ce yawa, duk USDT guda ɗaya mun siye shi a kan 453. So kuma an ba mu USDT guda 41.9.
So kun ga abin da muka kashe, mun kashe dubu daman 19,000 na sa. So har charges gashi nan 100,000, wannan 20,000 kenan, shine ya tashi 20,000 da mu dai bar shi dai haka 20,000 ɗin. So bari mu koma cikin Binance ɗin mu gani. So a misali a ce da transaction ɗin nan namu yayi, in aka sa mana USDT ɗinmu muka shiga P2P, bari mu ga nawa ake sai da USDT yau a P2P. So gashi nan mun shigo cikin Binance P2P, gashi nan mun taɓa sell. So kamar yadda kuke gani, gashi nan ana sai da USDT. Bari mu ga wanne ne standard price ɗin. So gashi nan dai 560 da 568. So wannan shine price ɗin da za mu siyar da USDT ɗin namu da a ce transaction ɗin namu yayi. So kun ga in muka koma muka lissafa, so kun ga in muka dawo nan muka lissafa, a misali za mu sai da USDT ɗinmu 568, 568. So kun ga za mu iya cewa 568.2 sau 41.9. So kun ga abin da za mu samu, za mu samu almost 3,800. So kun ga wannan na 20,000 ne kenan. So kun gani iya na 20,000 kenan. Wannan a na 20,000 kenan. Kun ga iya 20,000 mutum yana da ribar 3,800. Kun gani in muka ce minus 19,000 da muka sa. So kun ga ga ma ribar, kun ganta. So wannan shine abin da za mu samu da transaction ɗin namu yayi. Kun gani za mu sami almost 4,800. Kun ga da riba sosai kenan. Saboda kun ga ga price ɗin yadda take ɗin nan 65, 68.2. Kun gani za mu iya siyarwa a haka. So kun ga yadda lissafin yake. So kun ga ko wannan arbitrage na Binance yana da riba sosai. Don haka idan mutum ya lissafa zai gani. A misali da na $100 zami, kun ga idan na $100 ne za su ba mu 99 USDT. So a misali kowanne USDT za su siyar mana akan 453, 453 times 99 USDT shine wanda za mu kashe. A misali idan mutum na dala ɗarinsa yake sanyi ya sa 45,000 suka bashi wannan. So kun ga idan mutum ya lissafa zai iya samun kun ga ga yadda take a sell ɗin. 56.55, 568, 568 times 99. So kun ga a misali idan na $100 mutum ya yi, kun ga ga abin da zai samu 560, 56,232, wato 56,232 in yi minus ɗin 45,000 ɗin da ya sa. So kun ga almost mutum zai samu 11,000 riba, wanda duk wanda yake da katin Zenith yanzu haka ma zai iya gwadawa, kuma insha Allahu zai yi. Da yake gaskiya a dai waɗanda suka gaya min sun yi, nima a wanda na duba na yi Zenith ɗin ne kawai yake yi. So kun ga yanzu na gwada da GT na bai yi ba, kuma again na ƙara gwadawa da Wema Bank ma duk shi ma yanzu bai yi ba. So idan mutum yana da wasu katukan zai iya gwadawa, amma dai a yanzu haka dai Zenith shine wanda yake yi sosai. So a nan za mu dakata kan bidiyon namu ya tsayi sosai. Idan mun ƙara samun wata hanya ɗin ko wata dama dai haka da ake yin shi wannan harka ta arbitrage trading, insha Allahu za mu ƙara sanar da ku. Kuma har ila yau dai muna ƙara roƙonku, idan mutum sabo ne a wannan channel tamu mai albarka, Muna roƙonsa ya daure mana subscribing, sannan ya taɓa ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu, sannan a yi mana liking na wannan bidiyo, liking yana ƙara mana ƙwarin gwiwa sosai, sannan kuma a yi sharing ɗinsa ga sauran 'yan uwa. Mun gode.